Malam, kaya aka saya a wurina, sai kuma aka dawo min da shi, wai in ba su kuɗinsu. Sai na ce ba zan mayar musu ba, sai dai in su canza da wani kayan. Sai suka ce to Allah ya isa, sun bar wa Allah. To malam, meye hukuncin kuɗin nasa da suka bari? Kasuwanci da zaɓi, kasuwanci da gwaji ya halatta a sa khiyar, amma sai an sa shi a wajen cinikin. Zan siya in je in gwada, idan yayi ba zan dawo ba. Ko zan siya in je in duba ingancinsa, idan aka ce bai da inganci zan dawo. Kaga waɗannan duk mutum ya dawo sai ka bashi kuɗinsa ko ka canza masa wani. Amma ka sai abu babu wata matsala ta lalacewa, babu matsala ta an daki hancinka, babu matsala ta an baka mara kyau, babu matsala ta an maka tsada da yawa, komai yayi daidai, haka kawai ka da ka ce a baka kuɗinka, ba a yin wannan a musulunci. Amma mutum zai iya yin hakan shi in an biyo shi ta hanyar lallama. Misali, mutum ya siyi wannan kofin a gurinka 5,000, sai koma gida kuma ya ga matarsa ta haihu, an fi buƙatar dubu, sai ce da Allah na dawo, abin nan da na siya 5,000, wallahi kuma kuɗin buƙata shine nake so da Allah ka kawo min da shi ake kira iƙala a babin kasuwanci. Da Allah a ware cinikin nan, sai ka karɓi kayanka ka bani kuɗina. To Allah ta'ala yana son ka yi haka. Manzo Allah ya kwaɗaitar da in mutum ya yi nadama kan siyan abu, ya zo yana buƙatar kuɗinsa, ka bashi kuɗinsa ka karɓa, sai kaga Allah ya kawo maka mai siye kuma ta hanyar. Amma haka wataƙila ka je ka yi amfani da shi, ko ka je ka ga wani guri da arha fiye da nan, ko ka je ka dawo da shi ka ce a baka kuɗinka, wannan kai ma baka yi gaskiya ba. Amma da ta lallama ce ko ta lallama, to wannan kana iya yi. Shi yasa kaga wasu ƙasashen da wasu kamfanin sai su rubuta in ka fita da shi daga nan ba dawa da shi, ba za a dama da kuɗinka ba. Wasu ce ba za a dama da kuɗinka ba, sai dai a canza maka wani ko ka sai wani abu. Wani kuma su ce in ka fita da shi daga nan, duk abin da za ka yi ka duba a nan. Wasu kan ba kuma da garanti ma har na shekara. Na ga abin da ake rubuta garantin shekara 5, a ce ka je ka yi aiki da shi shekara 5, idan wata matsala ta faru a tsawon shekara 5 ɗin nan wanda ba kai kai da ganganci ba, ka dawo a canza maka wani. To kaga ashe ciniki kala kala ne. Akwai ciniki da sharaɗi, akwai ciniki da zaman, akwai ciniki da garanti, akwai ciniki da kai ka sa sharaɗin, to zan je dama abin nan zan siya ne in je duba, ko kuma aka baka kalar da ba shi ba ne, ka iya dawa da shi. Ka siya sai baka mara kyau, ko ya baka ba kalar da kake so ba, ko bayan ka sharɗanta masa. Duk akwai sharaɗi, waɗannan abubuwan suna gyaruwa. Amma ka kawai kawai ka sai abu ka dawo da shi, gaskiya in ya karɓa ya mayar maka da kuɗin ka, kyautata maka yi. Idan ya ƙi, to ba za ka kuma yi masa Allah isa ba, tunda an riga an ƙulla ciniki. Ware ciniki ba ƙaramin aiki ba ne, an riga an ƙulla shi, ba zai ce ware. Wata mutum zai siya ya nadama, wata ran kuma mutum zai siya ya nadama, ba samu. Mutum ya siyar sai daga baya ta nadama me yasa ya siyar. To wannan in ka da masa da kuɗin sa ka karɓa, ka kyautata mu. Wata ran kuma zaka siya kai nadama me yasa ka siya. Don akwai nadama a wajen mai siye ko mai siyarwa, aka zo aka gyara, wannan abu ne mai kyau, mu'amala ce mai kyau. Musulunci ya kira ta da mu'amala mai kyau kuma ya kwadaitar da ayita, shi ake kira iqala. Wanda ya warware wa musulmi cikinsa da ya nema a warware cikin Allah, shi ma zai warware masa damuwarsa. Malam, yaya matsayin alluran da ake yi wa mara lafiya don ya samu bacci saboda aiki da za a yi masa, amma ba na babban tiyata ba, ga mai azumi? To ai mai azumin da bai da lafiya ai sai aji azumi ma, ko? In har rashin lafiya zai kai a maka tiyata, to ina magana kai azumi? Ba Allah ya ce faman kana minkum maridan. Saboda haka ashe ka sauke azumin ka je a ma tiyata ka lafiya lau, bayan sallah karama shi yafi sauƙi. In har abu zai kai ga yin tiyata, ai yayi muni ko yayi girma ko? Saboda haka ka aje azumin mana har za a yi tiyata, ko a bari tiyata a yin an sha ruwa, a daga ɗaya, ko a daga azumin ko a daga tiyatar. Amma haɗa azumi da tiyata a zo ana fatawa akan kai a mutum tiyata yana azumi, kaga sai aje azumin dan a yi mata tiyatar. In kuma tiyatar lalle a wannan lokacin ake buƙatar ta, sai ka aje azumin. Ko da ka ɗauko azumin aka ce za a yi maka tiyata, za a baka magani, za a yi maka kaza, ai Allah ya ambace ka Alƙur'ani ya ce fa man kana minkum, haso biya maimaita ba, maridan, wanda bai da lafiya. To baka da lafiya. An ga wani ma dan ya samu irin karkare ɗin nan, Ko sai a gan shi yana cin abinci. Ce lafiya? Ce to wannan ɗin wasa ne, akwai zafi, akwai raɗaɗi. So da haka ciwo a jikinka ne kake ganin sa, a jikin wani kake ganin sa da sauƙi. Wani ciwon wani yana da juriya, ciwon da kai zaka jure wani ba zai jure ba. Wanda kake ganin mutum kai da Allah dan wannan ciwon, ai ba a jikinka yake ba, yasa ka kira shi da. Wani jikinsa akwai jin zafi da yawa, ko wuta ne babu zai ga yafi kowa gumi. To ya za ka yi hukunci da jikinka? Ka yi hukunci dan kai ka daure wa wani ciwon, wani ba zai daure ba. So da haka tunda Allah ya ba da ƙofa kuma ya faɗi sauƙi, to abu sauƙin. Malam, mai tambaya yana cewa an yi masa ɗaurin karaya sai janaba ya same shi, ko ba zai iya tashi don wanka ba, ta ya zai yi? Ai an maka sauƙi aka rama kalla. Wanda ya samu karaya ko ya samu rauni kuma ya zo cewa likita ya ce ba za a sa ruwa ba ko ba zai iya tashi ba, sai ya taimama. Ko sai ya taimama. Tun nan kace za ka yi wanka, abin caɓewa zai. Kuma dama an ce abin da suke sa a nisanci ruwa, an gaya mana cikin Izziya abu huɗu ne ko? Na farko huɗu su yanzu lafiya kalau, in ka sa ruwan jikinka yanzu yanzu nan zaka kamu da zazzaɓi ko ciwo, aka ce dakata. Au ta'akkuru bur'ihi, ko kuma kana da ciwon in ka sa ruwa zai kawo jinkirin warkewa. Maimakon ka warke a sati ɗayan kana sa ruwa, sai ka koma sati 3. Au me na uku? Ziyaratu mardi, ciwon ne zai karu. Idan ka sa ruwa ciwon ne zai karu. To saboda karuwar ciwo ko jinkirin warkewarsa ko faruwarsa, kun ga can faruwarsa babu ciwon, ruwan ne zai farar da shi. Nan kuma akwai ciwon, ƙara shi zai. Nan kuma me jinkirin warkewa zai kawo. To duk a waɗannan hali uku sai aka ce ka aje ruwan, ka yi me?
Taimama.
Ka yi taimama. In kuma duk jikinka zai iya ɗaukar ruwa, iya gurin ciwon ne ba zai ɗauka ba, sai malamai suka ce sai ka naɗa gurin da leda, sai kai wanka gaba ɗaya. Wannan kafar ko hannun da ya kare shi kuma ka zo sai kai shafa a kansa, shine almasau alal jabira, shafa akan ɗorin karaya. Shi ma kala kala ne, akwai na filasta, akwai na kaza, akwai na kaza. Sai kai wannan. Ita fa shari'ar nan sauƙi gare ta, akara kalla. Wannan littattafan ka koma zaka ga komai an kawo maka mafita. In ka karye ga yadda zaka, in ka ji rauni ga yadda zaka yi, idan ruwa da tsananin sanyi ga yadda zaka yi, idan ruwan ma na siyarwa ne yayi tsada ga yadda zaka yi, ko kana tsoro a wajen ruwan akwai barayi ko yan fashi ko dabbobi masu cizo ga yadda zaka yi. Duk wannan tsoro akan kanka, ko ruwan yayi tsada, ko kuma tafiya kake yi, ruwan idan ka shanye ko kai alwala da shi zaka rashin nasa, sai ka riƙe ruwanka, gashi a hannunka ana ganin ruwa amma kuma kana taimama, saboda ruwan na sha ne, ba na in ka in kai in kana alwala da shi ko kai wanka da shi zaka rasa wanda zaka sha. Ko ga ruwan amma yayi tsada. Wajen mafita fa 50 malamai suka kawo mana akan wannan babu. Saboda haka abin da sauƙi, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.